Sadaka mai falala musamman a lokacin azumin watan Ramadana. To sai dai kuma wasu da ake ba wannan sadaka da yawa suna ƙorafi akan yadda sadakar ke gudana. Sakamakon ana zargin wasu masu sadakar ba su ba da sadakar sai sun ɗauki hoto sun ɗora a kafafen sada zumunta, har ma wasu daga cikin masu amsar sadakar na ganin hakan da cin fuska, yayin da a ɓangaren ɗaya wasu suke ganin hakan na iya zama riya. A tattaunawar DW Hausa da wani wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka amshi wannan sadakar, ya ce ba don talauci da halin matsin rayuwa ba, da ba zai taɓa zuwa amsar wannan sadaka ba, saboda ɗaukar shi hoto da aka yi ya zama tamkar cin zarafi ne a wajensa, kasancewar wanda ke masa kallon yana da yadda zai yi, yanzu sun koma yi masa wani kallo na daban. Sai dai wasu daga cikin masu sadakar sun kare kansu da suke cewa a matsayinsu na 'yan isar da saƙo suna buƙatar shaidar saƙon ya isa inda aka ce su isar, dalilin da yasa suke ɗaukar hoto ko bidiyo a matsayin shaida. Ku ya kuke kallon wannan dambarwa? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.